ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, a wannan darasi ne wanda muke so mu dinga gabatar da shi mai taken mu koyi ibadarmu. Darasi ne muke son al'ummar musulmai ‘yan uwa mu lura da abin da ake bayani a ciki, saboda wajibi ne musulmi ya koyi yadda ake yin ibada. Ba a yin ibada babu ilimi, babu tambaya. Wajibi ne mu san ya tauhidi yake, menene tauhidi, akwai abin da yake gyara shi, akwai abin da yake ɓata shi. Tauhidi akwai kishiyansa, shine shirka. Idan kana musulunci baka tsaya ka fahimci bambanci tsakanin tauhidi da shirka ba, kana iya faɗawa cikin shirka ba tare da ka sani ba. Wajibi ne mu koyi yadda ake yin wanka. Muna da wanka irin na janaba, muna da wanka na haila da mata suke yi, wankan biki. Duk wannan ibada ce wanda wajibi ne musulmi ya tsaya ya koya. Ba a yin su da ka, dole sai an koya. Muna da alwala, wajibi ne musulmi ya iya alwala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala, akwai sifatu wudu'un Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wajibi ne musulmi ya tsaya ya koyi yadda ake yin alwala. Musulmi wajibi ne koyi sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. Wajibi ne mu koyi yadda ake ɗaukan azumi da yadda ake ajiye shi. Ba kawai mun daina ci mun daina sha shine ma'anar azumi ba. Wajibi ne mu san ƙa'idar zakka, mu san yadda ake yin zakka. Wajibi ne mu san yadda ake aikin haji. Mutane suna kashe maƙudan kuɗi su tafi aikin haji, amma da yawa suna tafiya ba su san me za su je su yi ba. Da dai sauran ayyuka na hatta zamantakewan aure, wajibi ne mu san yadda ake zaman aure. Ba za ka zauna yadda ranka yake so ba ne, ka yi abin da kake so. Aure ibada ne, wajibi ne mu bi shari'a, mu koyi yadda ake zaman aure. Hakika wannan darasi za mu dinga yin sa kaɗan-kaɗan, musamman a cikin abin da ya shafi sallah, da shi za mu fara insha Allah. Aikin musulunci, ‘yan uwa musulmi, yana da ƙa'ida. Ƙa'idojin aikin musulunci guda uku ne. Duk abin da ka yi kake tunanin Allah zai baka lada, sai ka cika abubuwan nan guda uku. Ba ka samun lada sai ka cika sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine zamanto wato Allah shine ba da umarni, a samu umarni daga Allah ko a samu umarni daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yana ba da umarni, yana faɗin wannan a cikin aya ta farko ta cikin suratul Hujurat. Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha." Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa a cikin yin wani aiki, ku ji tsoron Allah. Saboda haka duk aikin da ba kan wannan ƙa'ida yake ba, to ba za a karɓa ba, sunan sa haba'an mansura. Hadisi ya zo daga Sayyida Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun." Duk wanda ya wani aikin da ba mu muka sa shi ba, ba daga gare mu ya ji shi ba, wannan aiki za a maida masa shi, ba za a karɓa ba. Saboda haka baya cikin abin da Allah Maɗaukaki ya yi umarni da shi. Sannan a hadithi na ƙasa da shi, manzo Allah sama yana cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu ya sa a cikin addinin nan, ba dan asalin cikin addinin ba ne, ya farfado da shi, to shi ma in yayi ba za a karɓa ba. Yan uwa masu girma, wannan shine ƙa'ida ta farko. Ƙa'ida ta biyu shine koya. Ba a yin aikin musulunci da ka, sai an koya. Mu daina yaudaran kawunan mu, hatta ayyukanmu na sana'a, ai mun san ba za mu ci amfanin su ba sai mun koya. Saboda haka ibada sai mun koya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisi ne wanda Imamu Bukhari ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari ya yi sallah, kamar yadda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi. Ya ce na yi wannan ne domin ku ga yadda ake yi kuma ku koya. Kun ga idan da kowa zai yanda ya ga dama ne Allah ya karɓa, da manzo Allah bai wahal da kanshi ya hau kan mimbari ya yi sallah ba. Kuma sannan Abu Huraira ya rawaito hadisi da wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci, ya masa sallama, manzo Allah sama ya ansa masa sallama. Bayan mutumin ya yi nafila raka'a biyu, manzo Allah yana ganin sa yana nafila. To da ya gama ya zo ya gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya masa sallama, sai ya ce masa tashi ka je ka yi sallah, domin ba ka yi sallah ba, wannan ba sallah ba ce, fa innaka lam tusalli. Kun ga ai yayi sallah mutumin, amma da yake sallar ba irin ta ce annabi zo da ita ba, sai manzo Allah ce koma. Mutumin ya sake komawa yayi, ya sake dawo ya ce koma. Sannan daga baya mutumin ya zauna ya ce a koya mun. ‘Yan uwa, ku lura da wannan magana da kyau. Mutumin nan ya yi sallah, amma aka ce masa bai yi sallah ba, ma'anan wannan sallar ba sallah ba ce, ya koma. Saboda haka sai an je an koya. Kun ga mutumin ya zauna ya ce a koya mun. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Huzaifatu Yamani ya taɓa ganin wani dattijo yana sallah ba daidai ba, ya masa magana, ya ce ko sabon musulunta ne shi, a koya masa sallah? Ya ce ya fi shekara 40 yana sallah. Ya ce bawan Allah, ka daina yaudaran kanka, in dai irin wannan sallah kake yi a wayannan shekaru 40, to ka ɗauka har yanzu baka yi sallah ba. ‘Yan uwa masu girma, ina iyayenmu, yayyunmu da ‘yan uwa da aka daɗe ana sallah, to mu lura da wannan. Ba yin sallar ba, wajibi ne ka koya ka iya shi. Abu na uku na ƙarshe shine ba a samun karɓan aiki sai idan mutum ya yi saboda Allah. Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina a cikin suratul Bayyina. Saboda haka wannan shine sharadi na uku. Malamai sun yi istinbadin wannan daga cikin faɗin Allah maɗaukaki subhanahu wataala a aya ta ƙarshe ta suratul Kahfi da ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan aya ta hada umarni guda biyu, koyon aiki da yin sa don Allah, kamar yadda muka je suratul Hujurati ta ba da ma'ana na farko akan cewa lalle sai an samu umarnin aiki daga Allah ko manzansa, sannan za a duba shi. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya amfanar da mu da wannan tambihi da za mu rinƙa yi. Za mu ɗauko darasi insha Allah tun daga kan alwala ɗaya bayan ɗaya insha Allah, domin amfanar 'yan uwa, musamman wanda ba sa iya samun damar zuwa makaranta domin koyon ibadan mu wajibi ne. Allah maɗaukaki ya taimake mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu.